Masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da mu a halin yanzu a cikin shirin mujallar Kannywood akan Muradi TV. Sunana Ricky Ultra, nake gabatar da shirin a halin yanzu, inda nake cewa ku biyo mu sau da kafa a inda za mu kawo muku abubuwan da ke wakana a cikin masana'antar Kannywood. Idan ma da hali, mukan garzaya wato duniyar mawaƙan arewacin Najeriya domin mu kawo muku suma irin wainar da suke toyawa a kaskon nasu. A halin yanzu muna tafiye da labarai kala-kala a cikin masana'antar Kannywood. Saboda haka ku garzaya shafinmu na YouTube, wato Muradi TV akan YouTube, da muku kalli sauran shirye-shiryen da muke ta kawo muku kai tsaye a wannan dakalin. Sa'an nan kada ku manta, za ku iya garzayawa Google Play Store da Amazon Play Store domin ku saukar da sabon application ɗinmu na Muradi TV da Muradi Radio. A halin yanzu muna tafiye da labari na musamman a inda Adam A. Zango zai fito a wani sabon fim wanda kuka fi sani da Gwaska Returns. Gwaska Returns sabon fim ne wanda za a saka nan ba da jimawa ba. Ko kun san cewa ana competition ko gasa na musamman na Gwaska Returns, a inda za ku samu daman lashe kyauta sama da 150,000? Ga yadda tattaunawar mu ya kasance tare da shi Adam A. Zango, a inda ya yi ƙarin haske game da wannan sabon fim ɗin na Gwaska Returns. Ga yadda hirarsa ya kasance tare da ɗaya daga cikin wakilin namu na Muradi TV.
To alhamdulillah, sunana Adamu Abdullahi Zango, wanda kuka fi sani da Adam A. Zango. Wannan fim na Gwaska ya dawo, gasa muka saka a kan shi, wanda abin da za a samu a cikin gasan ba wai wani abu ne da ya kai ya kawo ba. So amma kowane lokaci muna ƙoƙarin mu riƙa zama muna communicating da masoyanmu, ko kuma in ce muna ɗan sada zumunci ta wasu hanyoyi wanda da ba ma yi, wanda da kawai sai dai mu fim mu gama su ga talla a fim su saka. So amma yanzu dama ta samu na social network ɗin da za mu iya ƙirƙiran wani abu domin me mu riƙa sanya wa junanmu farin ciki, maimakon a riƙa zama kawai kowane lokaci a ce iyaka 'yan Turawa ne ko Indiya ko kuma 'yan kudu kawai suke yi. So mu ma arewa ya kamata mu fara ƙirƙiro irin waɗannan abubuwa.
Zan faɗi zancen soyayya, na kama da ƙauna, soyayya ta shige raina duba.
Zan faɗi zancen soyayya, na kama da ƙauna, soyayya ta shige raina duba.
To wannan dalilin ne ya sa na ƙirƙiri wannan gasar, na ce su maza za su yi rawa a kan waƙar wanda already ba a fitar da rawar waƙar ba, amma su kowa ya je ya fitar da irin nashi. So wanda ya zo na ɗaya yana da kyautar naira 150,000 da kuma kaya da muka yi na Gwaska. Wanda ya zo na biyu yana da kyautar naira 100,000, wanda kuma ya zo na uku suna da kyautar naira 50,000. Mata kuma duk wadda ta zo na ɗaya ita su kuma mata miming za su yi kawai, su ɗan yi rawa akan waƙar, su ɗan yi miming su kaɗai, ba wai group dance ba.
To dama hada mata a cikin gasar ne?
Har da mata, na maza daban na mata daban.
Na ga yawanci mata su suna yi daban-daban, ko dai za a hasa da mazan ne su yi?
Ba za a haɗa su da maza, mace ita kaɗai muke buƙata akan waƙar ta yi miming ɗin shi, ko ta yi selfie, ko kuma ta sa a ɗauke ta, ko ta yi shooting kamar yadda muke waƙoƙin fim da yadda ta ga dama dai.
Ba zancen tsoro ba, mai daɗi na kalamai, ka isa sannan kai ka cancanta. Da zaki ko na ce maka jarmai, ni zan yi addu'a gun sarkin sammai. Na ƙara duk tunani makamar ka adali.
Amma dai a cikinsu su ma za mu zaɓi ta ɗaya da ta biyu da ta uku. Ta ɗaya tana da kyautar waya da kuma atamfa da gyale da kuma material. Ta biyu tana da kyautar ita ma ƙaramar waya da atamfa da material da gyale. Ta uku kuma tana da kyautar atamfa da material da gyale. Wannan shine yadda muka saka gasar.
To har waɗanda ba 'yan fim ba suna iya yi, ko dai 'yan fim ne kaɗai suke da ikon yin wannan abu?
A'a, ba 'yan fim ba ne kaɗai, har waɗanda suke waje, maza da mata. Yawanci ma waɗanda suka yi rawan ai ba 'yan fim ba ne. Yawanci matan da suka yi miming waƙar ba 'yan fim ba ne. A cikin 'yan fim gabaki ɗaya ina tunanin waɗanda suka yi ba za su fi mutum uku ba, kuma mutum uku ba ma sanannu ba ne. So har da 'yan fim ɗin a ciki.
Idan ɗan fim ya yi min, kamar ya yi ba da gudunmawa ce don ya ɗan ƙara wa masoyanmu na waje ƙarfin gwiwa cewa su yi. So amma idan ba su yi ba ma ba laifi ba ne.
Zan faɗi zancen soyayya, na kama da ƙauna, soyayya ta shige raina duba.
Faɗi zancen soyayya, na kamu da ƙauna, soyayya ta shige raina duba.
Kin faɗi zancen soyayya.
To dama kenan an yi wannan gasar ne saboda waɗanda ba 'yan fim ba, sannan waɗanda suke gida zaune domin su sami damar samun damar shiga ita ma wannan gasar kenan.
Ƙwarai kuwa, an yi shi ne kawai don waɗanda ba sa cikin fim.
Yanzu dai kuna nuna mana cewa wannan wani sabon salo ne wanda aka shigo da shi a harkar Hausa fim domin taimaka ma na gida da waɗanda suke zaman banza, waɗanda ba sana'a, domin su ma su samu abin yi kenan.
Ƙwarai kuwa, wannan wata hanya ce da za su samu daman shiga cikin masana'antar ma idan suna buƙata, musamman mata. Wataƙila wata idan ta yi miming ɗin kaga ta yi rawa mai kyau ko kuma ta yi abin da ya kamata, sai ya gane cewa ai wannan za ta iya yin acting. Babu mamaki ita ma a zuciyarta tana ji cewa tana so ta shiga masana'antar amma ta rasa hanya. So wannan daman zai iya bata idan ta yi winning, za ta iya kuma kaga zuwa da buƙatan ta ce to dama ina so in yi harkar nan amma na rasa hanya, to ga dama ta zo, wane ka taimaka min ko kuma ka ya ake yi, a gaya mata yadda ake yin abun kuma ta samu shiga. So wannan shine dabarun duk da muka zo da shi. Sannan akwai matsaloli da muke samu na 'yan rawa dama. Muna maimaita 'yan rawa, muna maimaita sama da shekara da shekaru saboda su ne muke tare da su, ba mu san kuma ya za a yi mu je mu nemo wasu ba. So amma wannan ta bani rawa kala kala a arewa sun fi kashi 50 da suka yi wannan rawar wani gari gari ma in haɗa 'yan rawan da zan iya yi waƙa da 'yan rawa 100 ma, wanda da ina tunanin ta ya zan iya haɗa su. So dama ce wannan babba ni a gurina da kuma experience da na ƙara samu.
To ku masu kallon mu kun ji, in ma baka da shirin zuwa to ka dage domin ka sami damar samun damar shiga wannan gasa ta Gwaska Return, wato Gwaska ya dawo kenan. To don haka za mu ci gaba da bibiyar a kodayaushe. To amma tambaya ta biyu shine, yaushe ne za a saki wannan trailer na Gwaska? Ko ko dai ka saka ne?
A'a, ban saka ba tukun. Ina sa ran nan da sati guda idan na gama wannan competition ɗin, saboda bana so in haɗa abu biyu, taura biyu basa tonuwa a lokaci guda. So ina so idan na kammala an ba waɗanda suka ci gasan ga kyaututtukan da aka shirya musu, sannan kuma sai in zo in saka ranar da zan saka tallan Gwaska in sha Allah.
Ok, to yanzu lokacin da zaka ba da gasar ya kusan zuwa ne ko dai akwai sauran lokaci ne?
Eh, a yanzu haka dai ina ganin saura kwana 2 sannan a dakatar da zaɓa. Idan kowa ya gama ɗorawa sannan za mu zo mu samu kwana 3 mu tantance wanda suka yi winning, sannan mu ba su kyautan a rana ta ƙarshe.
Kuna ji, wanda ma ya san yayi bai turo ba to ya turo da wuri. Ku kasance tare da mu akan Muradi TV.